Barkanku da kwana, 'ya'yan sarauniyar Ingila, da fatan kun waye gari lafiya. Amincin Allah ya tabbata a gare ku. Masu shirin tafiya lahira da yaren Turanci, ina muku fatan alkhairi. To, duk da dai dama shi mawaƙin Hausa ne, dama can da harshen Hausa yake waƙa. To, bai kuma taɓa cewa yana jin Turanci ba, bai kuma taɓa cewa baya ji ba, amma baya ji ba abun kunya bane. Saboda dama can yaren wasu ne muke arowa muke amfani da shi, duk da dai jin ma yana da amfani a wasu wuraren. Dan zaka iya zuwa wani wajen kuma sai kaga shi kaɗai ake ji. Idan baka ji ba sa jin naka, sai dai a yi haƙuri da magana, wanda hakan ba laifi bane a addinance, ba laifi bane a al'adance, ba laifi bane a wajen wanda suka san ciwon kansu kuma suke kishin nasu.
Mu 'ya'yan sarauniyar Ingila, ku kuma 'ya'yan Abu Jahal ko Amru bin Sham, wanda Annabi ya yi wa shaidar jahilci. Wai ashe haka mutanen nan suka ɗauke mu, mu 'yan arewa ba mu san abin da muke ba. Kawai ku ɗauki rayuwar ragamar rayuwar mu ku siyasantar da ita don biyan buƙatar ku, ku karɓo mana kwangila na tafi da mulkin zalunci, kuma babu dama mu fito mu bayyana jahilcin ku da rashin kishin ku a duniya. Ai ƙarya kuke yi. Kin yi kaɗan. Ba da ke muke magana ba, amma tun da kin ara kin yafa, ke ce fitsararriya mara kunya, 'yar zakwaɗiɗi, 'yar daɗi miji da kike iya fitowa ki defending ɗinsa, to bismillah. Yanzu kan ta kanki za mu bi mu dinga mangarar ki, sai kin ji babu daɗi, sai kun yi da na sanin ba ku fito media ba ma ku yi wa'annan maganganun. Har ki kalle mu ki ce wai ki ce da mu 'ya'yan sarauniyar Ingila masu son zuwa lahira da Turanci. To ba a zuwa lahira da Turanci, amma ana zuwa da yaren Hausa. Kowa aje yarensa zai yi duk duniya. Littafin da kai imani da shi na Alkur'ani, in ka je da shi Allah zai tambaye ka, kuma da shi za ka yi magana. Saboda haka ki sani ba a alfahari da jahilci duk duniya, ba inda ake alfahari da jahilci, amma ana alfahari da ilimi da sanin ya kamata da wayewa da sanin rayuwa da sanin muhimmancin rayuwar ɗan adam da kuma kishi, wanda ba ku da shi. Duk wasu ayoyin munafurci da Ubangiji ya sauke sun tabbata akan ku, domin alamomin suna bayyana. Ke da muke gani sumi sumi kamar mutumiyar kirki, shi yasa na ce da ku 'ya'yan Abu Jahal, saboda dukkanin ku ki gaya min duk wannan team ɗin naku da aka tara, ki gaya min wane ne ba jahili ba. Duk taron jahilai ne, daga kansa shi babban jahilin mawaƙin, zuwa ke 'yar zakwaɗiɗi, 'yar iyayi, 'yar abu yarima a shamiya, zuwa wancan katon tulun ɗan hasadan wawan da ya amsa shi yaronsa ne yake bin sa zagwado zagwado a baya, zuwa mai maganin azalo, zuwa ɗan gwagwarmaya Izzar So, zuwa wannan ɗan tijarar mai rena iyaye. Ku gaya min wanda ba jahili ba a cikin ku wanda yake iya isar da sako da Turancin. Ashe Turancin yana da amfani. Shi wanda ya je isar da saƙon a duniya, Majalisar Ɗinkin Duniya baki ɗaya yaɗa ta gani, da Hausa yake magana. In ka je da Hausa akwai wanda zai saurare ka wurin ma? Ashe ilimi yana da amfani, kuma ga gabar da zai amfanar ɗin, amma cikin ku babu mai amfanin da zai iya amfanarwa. Sun mun bukumun duk kun zama kurame a nan, kuma ba wanda zai iya isar da wannan saƙon. Har ƴan rawan banjan naku na TikTok, dukkanin ku ba wanda ba jahili ba, mai ilimi guda ɗaya a cikin ku. Ba a rabu ba boko, duk haka kuke. Common Turanci ba za ku iya pronouncing ba, ballantana a yi maganar Arabiya. Shi yasa duk kuka jahilci al'umma. A yadda kuka ɗauke mu ba mu san abin da muke ba, kawai ku za ku juya mu yadda kuka ga dama. To ai media ta kowa ce. Yadda kuka fito kuka yi magana ko kuka ci mutuncin mu, kuka yi against ɗin mu, haka za mu mayar muku. Kuma magana yanzu muka fara yin ta, yancin bayan Allah sai an kwato shi dole. Siyasa kowa ya je ya ra'ayinsa. Maganar malinta ake, maganar kishin ƙasa ake, ba maganar malinta ba. Malami da jahili, idan masifa ta faru a ƙasa ba wanda take tsallakewa.